Ina tabbatar miki da cewa muddin Nabila ta bar cikin gidan nan yau, to ke ma barin shi zaki, don wallahi sakin ki zan yi.
Rawar gani, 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 rawar gani. Rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani. Rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Ba ka son zama da ni ko?
Nabila kunya take ji. Ta ɗaga idanun ta kalle ki a matsayin kishiyarta. Shi yasa ta ce cikin ɗaki.
To in ban da abin Nabila, ai ni ƙawarta ce, kuma ‘yar uwarta, ba kishiya ba. Amma bari na ji na same ta. Nabila, yayin da ikon Ubangiji ke ƙoƙarin wanzuwa, Nabila babu mai hana shi. Kuma ina so ki sani, da ni da ke duka bayi ne a wajen Ubangiji, kuma masu neman albarkansa. Kuma duk abin da zai fito daga ɓangare na, ba zai zama sharri ba, sai dai ya zama miki alkhairi. Lafiya?
Zulfa'u, kaina ne yake ɗaukan wani irin zafi.
Sannu, bari in gaya Mustapha, in ya so sai ya zo ku je asibiti ko?
Ki bari kawai, kamar zafin ya fara raguwa.
Sannu. Nabila! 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 Mustapha! Mustapha! Mustapha!
Sadiq. Sadiq. Kada ka bari rashin tawakkali ya sami ginuwa a cikin zuciyarka, har ma ya gushe maka imaninka. Wannan yarinya matuƙar tana raye a doron ƙasa, Allah zai bayyana ta, tunda a kullum muna addu'a.
Ni kaina ba san ganin yake cikin wannan yanayi ba. Kuma saboda tashi da hankalinki yake yi. To amma ina zuciyata ta kasa saraya.
Ka fawwala Allah komai, yin haka shi zai gaggauta dawo da nutsuwarka da ni kaina. Saboda ko gani kai Nabila za ta mutu, babu yadda za ka iya yi sai dai haƙuri. Balle kuma har yanzu Muna sa ran sake ganawa da ita.
Amma yanzu Hajiya, haka zan ci gaba da zama kuma jiran tsammani?
Fidda rai da samun ni'imar Ubangiji alama ce ta butulcewarsa. Ko ba komai, zaman jiran tsammani ya fi zaman fidda rai. Ina tsoron kada damuwar matarka ya haifar maka wata cuta. Ka san kuma yadda rayuwarka take da matuƙar amfani a gare ni. Duk abin da zan mallaka a duniya idan har babu kai ya zama banza a gare ni tunda ba ni da magaji. Kuma ka sani rayuwarka ita take bani damar jerawa cikin 'yan uwana mata da ke ikirari su ma iyaye ne. Saboda haka kada ka bari wannan ni'imar da Ubangiji ya yi mini ta kuɓuce a dalilin rashin kulawarka.
Ya zafin jikin nata?
Yanzu babu wani sauran zafin jiki kuma. Sai dai kawai bacci ko?
To alhamdulillah.
Wa'adinki ya ƙare, tunda har kika iya gane fuskata, wa'adinki ya ƙare.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilal, me yake yi a nan? Ya kuka tsaya kuna kallo na ba za ku taimaka min ba?
Nabila, wani irin taimako kike nema?
Barde ne ya tafi da Sadiq. Kuma ban san me yake shirin aikatawa a gare shi ba.
Wannan wasu irin mutane kike ambato tun ɗazu a cikin baccinki?
Sadiq mijina ne. Kuma kawo Barde ƙanin mahaifiyarsa ne.
Mijinki?
Lallai Nabila, wannan mafarkin naki ya zo da tangarɗa. Wannan mutane da kika ambata babu su a zahiri, sai dai in dai a cikin mafarkinki suka zo miki.
Sadiq ba mafarki ba ne. Zahiri ne shi. Me zai sa ku kasa taimakawa zuciyata da ke kusa da tarwatsewa?
In dai har kin gaskata maganan da kike faɗa, wannan kuma mai matsayin shi a gunki?
Idan har abin da zuciyata ke bujiro min da shi gaskiya ne, da kwa lallai soyayya bata taɓa samun ɗimuwa kamar wacce ta gamu da shi a kaina ba.
Tabbas abin da ya zo miki shine gaskiyar magana.
Ina so in tabbatar muku da cewa yanzu ina tuna abubuwan da suka kauce wa tunanina. Saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa lokaci yayi da zan gaggauta barinku.
Bar mu zuwa ina, Nabila?
Gidan mijina.
Me ya shigo cikin tunaninki ne?
Waraka. Kuma na tabbata kai ma kana min fatanta.
Nabila, kada ki gaggawa yanke shawaran katse farin cikin da ta sami ginuwa a cikin zukatanmu.
Dole ne na tafi na barku. Saboda matuƙar mijina na raye, to na tabbata ba zai gaji da buƙatata a kusa da shi ba.
Idan kika yi haka, ba ki wa zuciyata adalci ba. Kamata yake tana da irin sadaukarwar da na yi a gare ki. Kamata ya a ce kin tuna da irin bajintar da taka rawar da na yi don tabbatar da ɗorewar farin cikin ki.
Wallahi na yaba da irin ƙoƙarin da kai a kaina. Kuma hankalina ba zai gushe tuna irin rawan da ka taka a kaina ba. Amma wannan ba zai sa in musanya son da nake wa mijina ya koma gare ka ba.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Why?
Na fahimci ko ni wace ce. Kuma ina buƙatar komawa gida don sanin abin da ya faru bayan tafiyata.
Zuciyarka ta makance, ba ka gane gaskiya ko da ka ganta.
Dole ne ka gaggauta share labarina daga cikin zuciyarka. Saboda haka ne zai farfaɗo da kai daga mafarkin da kake yi. Kuma ina so ka ɗauka abin da ya faru tsakanina da kai ƙaddara ce kawai wacce ta riga fata.
Kina tunanin akwai wani mahaluki da ya fi ni cancantar mallaka?
Sadiq ya fi ka cancanta. Kuma shi ke da hakkin mallakar zuciyata. Kuma shi zuciyata ke marabta dare da rana. Bugu da ƙari kuma miji a gare ni.
Waɗannan kalaman da kike yi a gare ni ba su da maraba da yadda mafarki ke zuwa da shi. Ki haƙura da ke a yayin da zuciyata ta mararce da mallaka. To ina tabbatar miki da cewa lallai a yanzu ne kike cikin ɗimuwa Ba a baya ba.
Ka ɓata kanka lokaci wajen ƙoƙarin gasgata abin da yake mafarki ne.
Hajiya, don Allah kada ki juya bayanki a gare ni.
Duk yanda na so in ganka a cikin farin ciki, babu yanda zan yi da abin da ya fi ƙarfin iko na. Saboda yanzu Nabila mace ce da take riƙe da 'yancinta a hannu, kuma tana furta.
Ni kawai abin da na sani shine Nabila mallaki, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da ita.
Kai Mustapha, fita ka bani. Kar ka sake ƙara shigowa gurin nan, matuƙar ba ni na baka dama ka shigo ba.
Nabila, kina ina ne? Ba ki kula ni ba? Na miki magana, Nabila?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ilaihi raji'un.
Nabila, ba ki kula ni ba? Nabila, kina ina ne?
Sadiq, Sadiq, lallai ka kusa haukacewa. Ya za ka mai da hoto kamar abin bauta? Mace na neman ɗimauta ka, kana son ka sayo kanka hauka? To idan baka daina wannan abin ba, zan sa bar da ya ɗauki hoton nan, ya fita waje farfasa shi.
Hajiya, ba a sauya yaro suna. Amma ban da ƙuruciya da take damun ka, da tun ba ka manta da kashin ta. Mata ga su suna ragaita a gari ba manema. Wacce za ka nema a cikinsu baka samu baka gaya mana. Ba kana ɓata lokacinka a za a wofi a kan wannan.
Kai barde. Kowace rai tana rayuwa ne da ƙaddara da ke biye da ita. Wannan halin da nake ciki, yadda na ɗauka ƙaddara ce ta Ubangiji. Haka Allah ya ƙaddara. A duk lokacin da ya so ya yi mu, tamkar an yi ruwan sama ne an ɗauki. Maganar ragaita da kake mata suna yi a gari, wataƙila kai ne idanun gaske gani, da yake wataƙila kana da muradinsu. Amma ni ba ni da wata alƙibla a rayuwata sai ta Nabila. Kuma in Allah ya yarda, na yi duniya don manzon Allah kafin in bar duniya, kafin in daina numfashi, sai na yi tozali da Nabila.
Saurare ni Sadiq, zai fi kyau ka buɗe sabon shafin rayuwa maimakon maimaita bitar karatun baya. A yau da a ce wannan yarinya tana raye, daga ɓacewarta zuwa wannan lokaci da an ji labarinta a ko'ina take. A tsaya kana wani ɓata lokaci.
Ko me kake ciki, ya zama tilas ka sauya yanayin rayuwarka. Yanzu ƙarfe nawa baka tafi aiki ba?
Tashi kawai ne na ji bana sha'awar zuwa ko'ina.
Hajiya kenan. Ai muddin kullum tunanin shi akan wannan yarinya yake, ba abin da zai tsinana a rayuwar shi sai ita.
To, Hajiya, wannan ita ce ranar da nake ta ƙoƙarin baku labarin ta tun a baya kuka kasa fahimta. To amma gashi Allah cikin ikonsa wannan rana ta kawo kanta da kanta. Yanzu saboda Allah kuka ci a cikin wannan kwamacala.
Bala, wannan ba shi ne ya kamata mai magana a kai ba, domin duk wani kuskure Mun riga mun yi shi. Yanzu kawai mafita muke nema.
Hajiya, ai ba ma kuskure ba. Har da ganganci akwai a cikin wannan magana. Domin wannan raunin hankali ya aikata irin wannan abu, ya san akwai magana, ballanta ne mutum sosai mai hankali kamar ki.
Na san na yi ganganci, ba kuma komai ne ya janyo min haka ba, illa fifita Mustapha kawai da na yi.
Awo. Ai na zaci ba za ki iya fahimtar haka ba. To tunda kin fahimci hakan, ai shi kenan.
Ina so ka wuce mana gaba domin mu mai da ita gidan aurenta. Wala Allah kasancewa ka tsakani, ko da al'amura za su zo da tsauri, saboda ba mu san da wani irin fuska za su karɓi uzurinmu ba.
Ya in ji yanzu kina iya gane komai wasai ko?
Eh.
A ina suke zama, a wace unguwa suke zama? Ina suke zama?
Ta yi bayani domin ta ce a unguwar Ɗan Kwambo suke.
Yanzu duk wannan abin da ake dama yarinyar nan, ɗan uwa da makusanta duk suna garin nan? Allahu akbar.
Haka al'amarin yake, domin babu yadda Ubangiji bai iya ikonsa ba.
Yanzu ina shi Mustapha?
Yana can ɓangarensa, domin na mishi iyaka da shigowa nan har Allah ya sa mu mai da Nabila gida.
To yanzu abin da za a yi, sai ku kinta masa.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani, gani, rawar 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 gani.
Na san kana cikin damuwa da ɗimuwa a tattare da kai game da abin da ya faru. Ni ma ba a san raina Nabila za ta bar gidan nan ba.
Rayuwa ta min sauyawa.
Kai haƙuri.
Ina zan kwana.
Ka kasance mai dangana da kyakkyawan niyya, da sannu Ubangiji zai sauya maka da abin da ya fi alkhairi a gare ka.
A taƙaice dai, kina so ki nuna min cewa kina goyon bayan rabu.
A'a, abin da ya sa na ce haka Mustapha, wani ne dangana da haƙuri suke tabbatar da nasara yayin da ta so kuɓucewa.
Idan dangana da kike faɗa wacce na sani ce ta kalmar Hausa, to ba ta da hurumi a cikin zuciyarta.
Na sani, san Nabila ya gina a cikin zuciyanka. Za ka iya jure kowace irin wahala ce, amma ka
Kin ga.
Rawar gani, rawar gani.
Ke ma kada ki tsawaita bayani, domin na riga na yanke wani hukunci a tsakanina da ke.
Hukunci? Mustapha, wani irin hukunci?
Yau ake shirin nisan tsakanina da Nabila. Kuma ke kan kin sani cewa Nabila ita ce zaɓin raina, ke kuma zaɓin Hajiya. To ina tabbatar miki da cewa muddin Nabila ta bar cikin gidan nan yau, to ke ma barin shi zaki, don wallahi sakin ki zan yi.
Rawar gani, rawar gani.
Mustapha, kada ka danganta kaddara na da na waninka. Ka san ina son ka, kuma ina son zama da kai. Ko da kyautata wanda Hajiya take ma wa iyayena.
To sai ki je ki nemi mafita a wurin Hajiya, don muddin Nabila ta bar gidan nan yau, to kamar Hajiya ta tsinka igiyar da auren da ke tsakanina da ke.
Na ga ƙarshe na a gidan nan, ni ce na yi rawar gani. Ni na sa aka auri ƙawata, a yanzu na zama koma baya. Aure kika zo a gidan nan, ni ma kuma shi na kai. Kuma ni na taka rawar gani, ai dole ki koma baya. Wayo ni ya Allah na rasa Da zan sa kaina. Na ga kunci a rayuwata, wa zai share kokana?
Me kuma ya faru?
Hajiya, inda hali ku dakatar da tafiyan da kuke so ku yi.
Ban fahimce ki ba fa.
Wani abu ne ya faru?
Mustapha zai iya saki na matuƙar ba ku fasa wannan tafiyan ba.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Mustapha ne ya furta haka da bakinsa?
Hakika haka zancen yake.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Domin Zulfa'u zaɓi ne a gare ki, kuma na zauna da ita domin bin umarninki. Me zai sa ba za a saka min da abin da ni ma na yi ba?
Na ga ƙarshe na a gidan nan, ni ce na yi rawar gani, ni na sa aka auri ƙawata a yanzu na
Baka cancanci wata sakayya da ta wuce halin da kake ciki ba. Kuma ni ɗin nan da kake mujadala a kaina baka da wata muhalli a cikin zuciyata.
Rawar gani, rawar gani.
Na san ba yin kanki ba ne. Yanayi ne ya sauya tunaninki gaba ɗaya. Amma na san daga lokacin da
Yanzu ne duhun da ke kaina ya yaye, kuma yanzu ne na dawo duniya ta ta gaskiya. Idan ka kalle ni da kyau za ka iya fahimtar hakan. Yanzu ne nake cikin hayyacina. Ina so in sanar da kai cewa ka yi soyayya da ni a lokacin da ƙwaƙwalwata take aiki ba tare da bin umarnin zuciyata ba. Amma ina baka shawara da ka bi umarnin Hajiya, ka kuma bi zaɓin da ta yi maka.
Rawar gani, rawar gani.
Ke ki sauri da Allah ki zo ki shiga mota mu tafi da Allah, lokaci na ƙara ƙurewa.
Hajiya, inda kika tafi ka bar ni da shi ban san me zai aikata ba.
Tashi ki shiga cikin gida ki jira dawowa ta. Kai kuma na ji abin da ka ce. Ba zan hana ka aikata duk abin da ka yi ƙudurin aikatawa ba.
Rayuwa ta min sauyawa, ina zani ina zan kwana, ga miji na za ya guje ni, ya zan mai da raina. Allahu ka juyo kaina sa kar ya sani a rana.
Wallahi na fara fidda rai daga lamarinka. Domin duk inda na kai da tattalinka, idan Allah bai adana min kai ba, haka za ka lalace.
Ko kaɗan ba lalacewa nake ba. Kawai dai nakan samu sanyi a cikin raina. Nakan ji sauƙi a cikin zuciyata. A duk lokacin da nake kallon hoton Nabila.
Wannan ita ce babban lalacewa da nake magana a kai. Saboda bai dace kana musulmi, kai tunanin wai wani abu ne zai baka waraka wanda ba Allah ba. Aikata haka kuskure ne babba wanda ka iya warware imaninka.
Nabila! Yawa Hajiya, na gaya miki. In dai Nabila tana raye, na san za ta dawo gare ni.
Sadiq, yanzu zuciyata ta daina fargaba tunda na tabbatar kana ƙoshin lafiya.
Allah, maji roƙon bayansa, na gode maka, Nabila. Hajiya, zauna.
Shiga har tsawon wannan lokaci?
Dama.
Dakata. Sunana Hajiya ta ba, kuma na zo ne domin in ba ku haƙuri game da al'amuran da suka faru bayan ɓacewar Nabila daga wajen ku. Abin da ya faru shi bayan ta dawo cikin hankalinta take ce mana tana da aure. Shi ne na sako ta a gaba, na ce mu dawo gida domin in yi bayanin abin da ya faru. Ina fatan ba za ki kasa yi min afuwa a kan laifin da na yi miki ba.
Yanzu menene matsayin aurenta da ɗan wajenki?
Babu maganar aure tsakaninsu, domin daga lokacin da ta dawo hayyacinta aurensu ya ƙare. Shi kuma ɗanki Nabila na nan a matsayin matarsa. Illa kawai za ta yi zaman idda kafin ta koma ɗakinsa.
Ni a ɓangare na babu wata sauran damuwa. Saboda ko ba komai matsalar take cikin gidana ta ƙare.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Ke kuma Allah ya zaunar da ku lafiya, ya ƙara daidaita tsakaninki da mijinki.
Amin. Hajiya, ina neman wata alfarma a gare ki.
Wace irin alfarma, Nabila?
So nake ki ƙara riƙe Zulfa'u da daraja, saboda ba a cika samun mutane masu hankali da kirki irin nata ba.
Ke ma kenan da kika zauna da ita ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ki gaida gida.
Gida ya ji.
Rawar gani, rawar gani.
A gaida gida, Hajiya.
Rawar gani, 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 rawar gani.
Ashe za mu sake zuwa mu zauna ni da ke haka? Wannan za ki kira ni haka kike tarwan jiki?
So nake in kira Warde domin ya zo ya taya mu murnar dawowar Nabila gare mu.
Hajiya, ko kin kira kawo Barde ba zai zo ba.
Akan wanda dalili zai hana shi zuwa?
Saboda shi ne salar faruwar abin da ya faru da ni.
Eh?
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin ‘'ya'yanmu da jikokinmu.
To ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi.
Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana, kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gari.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.